Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya jagoranci zanga-zangar lumana zuwa ofishin hukumar zaɓe INEC domin nuna damuwa kan yadda mai doki ya koma kuturi wajen daƙile nasarar da ya kamata a ce tasa ce a babban zaɓe da ya gabata. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce ba za a mari mutum kuma a hana shi kuka ba. Babu laifi tun da dimokuraɗiyya ake yi, wanda bai gamsu da sakamakon zaɓe ba ya koka, amma fa karɓar ƙaddara shine cikakken hankali. Wata kotu a Najeriya ta bayar da belin ɗan majalisar tarayyar nan Alhassan Ado Doguwa duk da zargin da ake yi masa na kitsa ta'addanci da ya janyo zubar da jinin bayan Allah da kuma babbake su saboda buƙatar siyasa. Gamayyar 'yan takarar gwamnan Kano a jam'iyyun hamayya tara sun ce ba su gamsu da mummunan takidin da wasu ke yi wa jihar Kano na tayar da zaune tsaye a zaɓen gwamna da yake tunkarowa ba, don haka talakawa su ƙaurace wa zaɓen masu wannan mugunyar ɗabi'a. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a babban zaɓe da ya gabata, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya jagoranci mabiya jam'iyyarsa inda suka yi zanga-zangar lumana zuwa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, inda suka miƙa wata wasiƙa mai ƙunshe da buƙatunsu akan kurakuran da suke ganin an yi a babban zaɓen 'yan takarar shugabancin ƙasa da ya gabata. Wazirin Adamawa ya hallara ne a Legacy House, wato shalkwatar yakin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP, da ƙarfe 11 na safiyar Litinin ɗin nan, inda suka haɗu da sauran shugabannin gudanarwar jam'iyya tare da masu ruwa da tsaki ƙarƙashin shugabancin Sanata Iyorchia Ayu, kuma suka rankaya ɗauke da kwalaye a hannu masu saƙonnin rashin gamsuwarsu kan sakamakon zaɓen da yadda aka tattara shi, suna masu neman adalci. Atiku Abubakar a jawabinsa ga manema labarai ya ce dukkanin sharuɗa da ƙa'idojin zaɓen sun gamu da tasgaro ko kuma dai kutsen masu ha'inci, kuma a cewarsa tun a lokacin da aka fara kaɗa ƙuri'a suka fara miƙa ƙorafinsu ga hukumar zaɓen kan yadda ake sakin sakamakon wannan zaɓe, amma suka ƙiƙashe idanunsu wajen ƙin gani ko kuma karɓar gaskiya. Don haka ya ce wannan zanga-zanga za ta ci gaba a kullum har sai an saurari kokensu tare da ɗaukar matakin da ya dace. To amma kuma a cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu, mun ji yana cewa babu abin da ya fi dacewa ga masu hamayya illa su karɓi ƙaddara dangane da yadda wannan zaɓe ya wakana.
Ɗan takararmu na APC, Allah ya ba shi shugaban Najeriya. Abinda zaɓen nan ya nuna ma duniya kenan 'yan Najeriya. Saboda haka duk mai hankali sai ya gode wa Allah. Mun yi aiki ba shakka, amma kuma aikin mu kawai zai bamu ba. Amma babban abin godiya ma ga Allah ba cin zaɓen ba ne kawai. Samun a yi zaɓen, a yi a gama cikin kwanciyar hankali, a bayyana da wanda Allah ya ba sa'a, ba tarzoma ko ina a cikin Najeriya. To wannan shine babban abin godiya wurin mu. Mu kuma alƙawarin muka yi na zaɓe, Allah ba mu ikon cika su.
To gashi kuna murna, amma kuma abokan hamayyar ku wasu daga ciki sun soki sakamakon zaɓen nan, har ma suna maganar za su kalubalanta a kotu.
Yau ba farau ba, akwai zama karau ba. Su je, dama doka na ƙasa, yanci ya ba su dama su yi wannan. Ba ka marin mutum ka hana shi kuka.
Ko ba ku fargabar tafiya gaban shari'a?
Ba wala fargaba. Ai idan kana gudu, Allah ya sa kake kan gaba, ba waiwaye. Shi mai son ya kama ka ba shi ƙoƙarin kama ka, kai ka ci tafiya.
Da dama an yi mamakin yadda ku jigajigai na jam'iyyar APC kuka faɗi a zaɓukan nan da aka yi a yankunan ku. Ya aka yi haka?
Ai shi abokin adawa a tafiya irin wannan, kai masa kwanciyar na maledu, inda ke ganin ci ba nan cin yake ba. Najeriya tana da faɗi. An faɗi a Lagos, ba mu so haka ba, shi kenan suka miƙe kafa. An faɗi a Kaduna, ba mu so haka ba. Kano ba mu samu da muke so ba. Katsina suna iye kuwan su yi nasara a Katsina. Ni man na shugaban jam'iyya sun ci jiha ta. To muka bi hankali muka yi musu yankan baya.
Dabara ce ta siyasa.
Kwarai da gaske, in sun san wata ba san wata ba.
To amma ba kwa gudun a sa a tarihi cewar wane bai ci jiharsa ba?
Ai babban abu Shine idan kana faɗa da wasu ana musu akan kifi, wannan ce wannan jin shi wannan shi kama kan kifin ka riƙe, kowa ya wanda ɗiba da kan daina hannunka. Shine muka yi musu. Shugabancin Najeriya shine babban da ake buƙata zaɓen nan.
To ya kake ganin shi zaɓen gwamna? Kana jin za ku iya maimaita abin da kuka yi?
A insha Allah, ai Juma'a mai albarka tun daga Laraba ake gani. To ai wannan zaɓen shi shine Laraban yanzu mun Allah Laraba mai albarka. Yadda muka ci na shugaban nan, insha Allah za mu ci mafi yawan jihohi. Ba za mu ci duk jihohin Najeriya ba, ba ma za mu so mu cinye duka ba, dan sa ci ma da haɗama.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, yana kuma yin wannan jawabi ne a gabar da muka ji madubin Kano Sirajar Roka Fage ɗauke da wani tambihi kan tambarin da ke ɗamfare a jikin hular Jagaban Bola Ahmed Tinubu da kuma ma'anarsa.
Akan hular Ahmed Bola Tinubu akwai wani tambari za a gan shi a hularsa, takwas ce, amma mutane da yawa ba su gane ta ba. Wannan takwas take nufi ya shekara 8 yana gwamna a Lagos, sannan kuma Allah ya da zai shekara 8 yana mulkin ƙasa Najeriya. Sannan zan yi godiya da Sheikh Ali Baba, irin gudunmawar da ke bawa a jihar Kano da Fage gaba ɗaya. Yana tara almajirai, yana ciyar da su. Wata 4 ya rage ya zama shekara 8 yana ciyar da su. Duk zaman lafiyar da ake samu a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, Ali Baba ya ba da gudunmawar sosai 100%. Sannan kuma jama'ar Fage, ina ba ku shawara ku zaɓi Musan Obe Obeniya, alheri ne a cikin Fage gaba ɗayan. Bayan wannan, Sha'aban Sharaɗa, wannan ita ce shawara ta ƙarshe da zan baka akan titin Freedom Radio. Duk abin da ka zama a Freedom Radio, sai dalilin Freedom Radio ka zama. Isa nake baka shawara, wannan titin tunda bai fi kilomita 2 ba ko 3, ka taimaka ka gyara musu.
Ba wai ga Sirajo Roka Fage madubin Kano kaɗai ba, shi ma Ibrahim Global Gwammaja ya zo da makamancin wannan tunani, inda ya ce cancantar da ta janyo Tinubu ya samu nasarar zama shugaban ƙasa ita ce za ta janyo Gawuna ya samu nasarar zama gwamnan jihar Kano a zaɓe mai zuwa.
Cancanta ita ce ta sa aka zaɓi Bola Tinubu a Najeriya, kuma cancanta ita ce za ta sa a zaɓi Nasir Gawuna a jihar Kano. Gawuna ya faɗa wa duniya manufofin shi idan ya zama gwamna, ya ce zai ɗaura akan aikin Ganduje, zai ɗaura akan aikin Sardauna, zai ɗaura akan aikin Kwankwaso, kuma inda ya ga gyara zai gyara, domin su ma ba masumai ba ne. Ya ce shi tsohon ciyaman zai dawo da ba local government kuɗaɗen su, saboda ya san amfanin hakan a wajen al'umma. Ya ce zai dawo da kuɗin gero azumi da na ragon layya, kowa kuma ya san wanda ya soke su a zamanin shi.
Inda misali waɗannan abubuwa da kake faɗi gaskiya ne, me zai hana a gani a gwamnati mai ci yanzu?
Yaya gwamnati yanzu ai tsatsan wadda Kwankwaso ya gadar musu ce, yanzu kuma shine zai zo ya kafa.
Fatan Gawuna
Yanzu ita ya zo zai kafa tashi ta kanshi wacce zai yi ayyukan na waɗannan mutane ukun da ka ji na lissafta maka. Kowa a Kano yana tare da Nasir Gawuna a siyasance.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, hadimin jam'iyyar APC a jihar Kano. Haka shi ma mai bawa gwamna Ganduje shawara kan ayyukan raya ƙasa, Honorable Ahmad Dauda Lawan. Muka jiyo shi yana fayyace nagartar gwaninsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma kira ga talakawa su duba nagartar ayyukan da Ganduje ya yi, in dai suna son a ɗora to su zaɓi dattijo mai farin saje da cikar tawakkali wajen neman mulkin jama'a.
Muna ƙara tabbatarwa da al'umma jihar Kano, idan Allah ya kadarta mai girma dubuti gamna ya zama gwamnan jihar Kano, za mu tsaya tsayin daka a matsayin mu na masu bashi shawara, za mu ga an tabbatar alƙawarukan da aka yi wa al'umma an yi su, kamar yadda alƙawarin zai dora akan ayyukan mai girma Malam Ibrahim Shekarau da mai girma injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Shakundum Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mu kuma tun da yayi wannan alƙawarin, za mu tsaya gurin bibiya da tuna mai cewa ya tabbatar ya soke wannan alƙawarin, tun da daman shi mai alƙawari ne.
Amma baka ji kuma wasu suna ganin kamar jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar jihar Kano laifuka da dama?
Babu wani laifi da al'ummar jihar Kano suke zargin gwamnatin mu ta musu, ba don komai ba saboda irin manya-manyan aikace-aikace da aka yi na alkhairi. Kuma ya ma faɗa da bakinsa, idan an yi laifin, duk gurin da yake na kuskure, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba zai ɗora kafarsa a gurin kuskure ba, za a gyara, domin ita gwamnati ba za a yi ta a ce ba a yi kuskure ba. Amma muna mai ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano su tabbata sun zaɓi wanda za su je su gaya Allah da dalilin da yasa suka zaɓe shi.
Comrade Ahmad Dauda Lawan ɗin na wannan lafazi ne a gabar da shi mata kwaransa Comrade Awwal Yahya Ɗorayi ke ɗorawa da irin nasa tsokacin kan yadda yake tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma fatan mutanen Kano su karɓe shi a matsayin gwamna bayan zaɓen Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa.
Nasiru Yusuf Gawuna tun lokacin da ya shugaban ƙaramar hukuma shine ya fara aje tarihin raba scholarship. A cikin wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taimaka ya ba scholarship akwai manya-manyan lauyoyi na ƙasa, akwai manya-manyan lauyoyi na jiha, akwai manya-manyan mutanen da suka zama Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine sillar zaman su manyan mutane. Ya taimaki 'yan talakawa, ya taimaki al'ummar jihar Kano. Don haka mu duk wanda ya zo ya tsaya takara a wata jam'iyyar da niyyar neman gwamna a wata jam'iyyar, siyasance mun san hasada ake wa mutanen jihar Kano, saboda an ga mutum gari Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tsaya takara don ya ciyar da jihar Kano gaba, wani ya zo ya tsaya takara shi ma. Haka talakawa sun ce sun ki wayan, ba wani ƙato da zai hana su zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sun ce in ana bin layin zaɓe tun asuba, sun ce ana idar da sallah asuba zo samu layi ƙuri'ar ta Dr. Nasiru.
Isu Gawuna ce ƙarfe 11 na rana Dr. Nasir Isu Gawuna an sanar ya ci zaɓe. Don haka za mu tsaya tsayin daka tun ana sauran kwana 2 zaɓe, za mu daina bacci da addu'o'i.
Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi kenan, hadimin tallata takarar Gawuna Garo a jam'iyyar APC Kano, wanda kalaman mabiyan na zuwa ne a gabar da shugabanni ko kwamishinoni ke ci gaba da bayar da tasu gudunmawar, inda a yayin ziyarar da masu buƙata ta musamman magoya bayan APC suka kai wa kwamishinan ayyuka na musamman, wato Honorable Kabiru Muhammad Taroni, muka ji jagoran su Yarima Suleiman Ibrahim na bayyana yadda za su ci gaba da bawa APC gudunmawa har zuwa lokacin da za su kawo ƙarshen Kwankwasiya a jihar Kano.
Idan aka kafa gwamnati na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za mu roƙi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wani kujera shugaban kwamishinoni, wannan za ka yi shi ƙaramar hukumar Tarauni. Na ga ma matana, na ce da zaran Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya dawo, ni zan koma Tarauni kuma za ka ƙara min aure. Ta yi dariya duk da irin kishi na mata, ta ce ya aka haka, na ce ai an samu ɗan albarka. Honorable Commissioner Muhammad Kabiru Tarauni, mun gama mai girma gwamna cewa da an samu kwamishinoni wanda suke da amfani kamar kai, da ba muna overvoting ba. Ƙuri'ar mutane masu buƙata na musamman, kamar da muka fito muka kada wancan Kwankwasiya, to haka za mu ƙara kada wannan 'yan Kwankwasiya. Mun gama mutanen jihar Kano cewa a Kano babu ɗan takara sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Aka tambaye mai sunan sauran, muka ce musu 'yan takakara ne.
Kammala jawabin Yarima Suleiman Ibrahim, sai shi ma kwamishina Honorable Kabiru Muhammadu Taroni, a matsayin na daraktan yaƙin neman zaɓen APC a Taraunin, ya fara magantuwa yana mai fayyace dalilai da suka sanya dole daman masu buƙata ta musamman ba za su manta da halacci ba.
Ku masu lura ta musamman, musamman wasu ke lura ta ido da lura ta kafa da sauran lurori, to gaskiya muna yaba muku yadda kuke ba da goyon baya. Shi dai alheri da alheri ake sakanta shi. To hakika Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bi tarihin da ba za mu manta shi a jihar Kano ba, domin ya samar da hukuma sukutum mai kula da masu lura ta musamman a jihar mu ta albarka. Ya kai majalisa, an yi doka, an daɗe ta, ya sa mata hannu. Yanzu a cikin wannan shekarar Allah da muke sa rai za a yi mata ciyaman da kuma sauran mambobi a cikin wannan hukuma. Sannan mai girma gwamna ya ce ba za a yi kura da shan buku gardi da anshe kuɗi ba, za a nemo masu lura ta musamman a ba su mukamansu su riƙe kayansu da kansu da kansu, su jagoranci wannan hukuma, sannan a sakar musu kayan aiki.
Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni kenan, daraktan yaƙin neman zaɓen APC a karamar hukumar Taraunin jihar Kano. Hallau dai cikin mabiya jam'iyyar ta APC akwai irin su Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, wanda shi ma ke ci gaba da fito da hujjoji da suka kamata a yi la'akari da su wajen zaɓen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a zaɓe da ke tafi.
Domin 'yan takarkarinmu na wannan jam'iyya ingantattun 'yan takara ne, kuma su ne suke a cikin gwamnati, wanda idan Allah ya tabbatar musu kawai ɗorawa za su. 'Yan kasuwa, ku fito ku kare kanku daga mutanen da suke ikirarin idan Allah ya ba su wannan dama za su zo su rurrushe muku guraren sana'o'inku, su hana ku gudanar da kasuwancinku. Ya kamata mutanen nan na masarautun jihar Kano guda huɗu sababbi da aka kirkira, ku fito ku kare kawunanku daga mutanen da suke cewa in sun samu dama za su rushe waɗannan masarautu. Waɗannan masarautu ko ba komai sun kusatar da gwamnati da ci gaba ga yankunan karkara, domin muna kallon yadda hedikwatocin masarautun nan aka mai da su tamkar cikin birnin Kano. Gashi har ma masu saka hannun jari ne daga ƙasashe daban-daban suke zuwa yankunan karkara don bunƙasa waɗannan garuruwa.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, sabon ɗan Gandujiya a Kano. Suna kuma yaɗa wannan manufa ne a gabar da muka jiyo shugaban kwamitin 'yan gidajen rediyo na takarar Abba Kabiru Yusuf a jam'iyyar NNPP, wato babban Alhaji Sagagi, yana miƙo saƙo na musamman ga talakawa da a cewarsa daga bakin madugun Kwankwasiya ne, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ga sako daga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce in yi wa matan jihar Kano godiya da matasa. 'Yan APC suna ta baku kayan abinci da atamfofi ma kuna karɓa, kuma daman Kwankwason da ya ce ku karɓa kayan ku ne a shekara 8 ba su baku ba, sai yanzu suka zo suka baku domin ku cinye na sati ɗaya, su dawo su ci gaba da wahalar da mutane a shekara 8 da suka yi. Ya ce ku karɓa, ranar zaɓe ku fito ku yanke musu hukunci, ku zaɓi jam'iyya mai kwandon kayan daɗi. Duk da sun dakushe wannan jam'iyya a ballot paper, amma addu'a ta yi rana, kuna ta gani kuna dangwala wannan jam'iyya. Rabi'u Kwankwaso ya ce mu shi muku albarka ranar zaɓe 11 ga wata, ranar Asabar, a fito a zaɓi Abba Kabir Yusuf.
Amma bisa al'ada sun ce sun saba cin gajiyar gwamnatin Gandujiya ta hanyar ba da tallafi da kuɗaɗe.
Wannan gwamnati ta talauce mutane.
Ga sana'o'i nan ana koya wa mata da matasa suna yaba kuma.
Mutanen jihar Kano an san ba a yi ba.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban hadiman rediyo a Kwankwasiya, wato jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da mabiyanta su ma irin su Suleiman Ibrahim Ciyaman Diesel ke ɗauke da saƙo na taya juna murna bisa nasarar da suka samu a wasu kujeru da kuma fatan samun haɗin kan talakawa a karo na gaba domin ganin sauran kujeru masu lashe su.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya riƙe jam'iyyar NNPP har ta kawo ga nasara na cin zaɓuɓɓukan 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu guda biyu. Sannan muna ƙara gode wa 'yan ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa bisa yadda suka tsaya suka jajirce don ganin cewa sun zaɓi mai girma Alhaji Muhammad Hassan Barista a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Wannan zaɓe da aka yi, gaskiya an ɗora ƙwarya kan gurbinta, kuma insha Allahu ta'ala kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kuna da yaƙinin idan ya je majalisar zai yi wa al'umma aikin da suka tura shi?
A shekarar barista nawa a majalisa? Ya yi shekara kusan 30 yana aiki a cikin majalisa, kuma lauya ne. Ya san me yake yi, sannan yana da relationship da mutane. Duk sanda ka je gurin barista da daddare, babu abin da za a gani a hannunsa sai biro da takarda. Kana zuwa zai ce me ka zo da shi, idan buƙatar ka ce zai ce zauna a gefe. Wanda ya zo da buƙatar al'umma da shi yake magana. Ko gidansa ka shiga, sai ka ci abinci ka ƙoshi kake fitowa.
Suleiman Ibrahim Ciyaman Diesel kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Tuni dai waɗanda suka kasance zaɓaɓɓu a jam'iyyar ta NNPP suka fara ɗaura ɗamara ta yi wa talakawa hidima, domin mun ji zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar, Honorable Kawu Sumaila, yana bayyana cewa jama'a daman ita ce a gabansu, don haka tun yanzu za a fara ganin tagomashin zaɓen da aka yi masa.
Tun kafin kwana 7 gashi kuma Allah ya kaddara kuku 10 kun rabauta da ofa daga wata ma'aikata ta federal government. Wannan ƙoƙari da mutane suka yi da Allah ya albarkaci wannan al'amari namu, tun daga farawa muka fara tare da ku. Buri da tunaninmu shine mu ga yadda za a iya yi iyaka iyawa mu ga mun samarwa da mutane abin da za su dogara da kansu. Wannan ba ƙaramin jin daɗi da alfahari ne a wajena ba. Wasu a cikin ku ban ma san su a ida ba. Abokanan gwagwarmayar mu ne na gaya musu ga irin mutanen da muke so suka turo mana. Kowa nasa yana zuwa. Ku zama jakadu na gari, ku taimakawa mutane, ku taimakawa iyayenku, ku kuma taimakawa abokanku a duk inda kuka samu kanku. Kullum mun fara kenan.
Kammala jawabin Distinguished Senator Kawu Sumaila, sai guda cikin waɗanda suka amfana da wannan takardar ɗaukar aiki, Yunusa Sha'ibu Doguwa, ya fara miƙa godiya dangane da wannan cika alkawari da dattako na Marafar Rano.
Abin da ya yi alkawari ya tabbata, wanda yanzu kowa a cikin mutum 10 da aka alkawari an riga da an basu, kuma duniya ta shaida, mu ma mun shaida, tunda dawa karɓi tawa yanzu zaka a hannuna. Muna ƙara wa Allah godiya da kuma Allah ya taya shi jagoranci wajen taimakawa matasa da iyayenmu mata da maza, kimanin mutum 10.
Aiki a ina?
FMC Medical Center Birnin Kudu.
Yaya kaji da aka baka wannan aiki?
Mun yi wa Allah godiya ne, alhamdulillah. Na yi farin ciki sosai mara misaltuwa sosai da samun wannan dama wacce ban taɓa tunanin zan same ta a wannan gaba ba. Ina ƙara Ubangiji godiya da wannan nasara da na samu. Ina ƙara yi wa mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan mu, godiya da wannan ƙofa da na samu. Allah kuma ya taya shi jagoranci da yi wa mutanen zone na Kano ta Kudu hidima da jihar Kano ma baki ɗaya.
Matashi Yunusa Shu'aibu kenan a ƙaramar hukumar Doguwa. Da wannan ne kuma za mu ɗauki kalaman Ibrahim Muhammad Peace Tumfafi, ɗan kasuwar Dawanau, wanda ya shigo domin miƙa godiya ga madugun Kwankwasiya da taya juna farin ciki kan nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu a matakai daban-daban, yana mai kira ga talakawa idan zaɓen gwamna ya zo su zaɓi Abba Kabir Yusuf.
Godiya ga jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan nasara da Allah ya bamu. Sannan kuma ana taya murna ga ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, Honorable Abdulkadir Jobe. Ina kira da babbarin murya akan al'ummar jihar Kano, musamman karamar hukumar Dawakin Tofa, da mun fito mu zaɓi NNPP, Abba Kabiru Yusuf yake a matsayin ɗan takarar gwamna da kuma Ahmed Muhammad Speaker a matsayin takarar majalisar jiha karamar hukumar Dawakin Tofa. Ahmed Speaker mutumin arziki ne, ya ba da ofa daban-daban mai yawa, ya yi aikace-aikace na alheri. Shine zai girbi alherin da ya shuka. Da muka zaɓi NNPP, mun zaɓi mu guda 44 na nan gaba da kamsaloli 484 da advisors gabaki ɗaya. Kuma Allah da NNPP ita ce za ta ci zaɓen jihar Kano, kuma APC ta gama har abada a jihar Kano.
Ibrahim Muhammad kenan, lakabin Peace Tumfafi, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. A yayin da wasu ke murnar nasara, su kuwa mabiya siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC irin su Ɗahiru Ahmad Mai Wadadu suna ganin cewa faɗuwa zaɓe ga jarumi da ya damu da damuwar al'umma irin gwaninsu wata babbar 'yar manuniya ce kan irin hangen nesa da ya kamata jama'a su riƙa yi kafin dangwala ƙuri'ar su ga 'yan takara.
Tun AA Zaura yake hidima a cikin jam'iyyar APC da duk irin yadda yake bawa al'umma gudunmawa, baka taba ganin waɗanda aka ɗauka a matsayin SSA da SA na gwamna, musamman waɗanda suke harkar social media, sun fito suna yaba ma AA Zaura akan irin aikin da yake. Ma yau sai Alasan Ado Doguwa, duk da irin zargin da ake masa, wanda ni kaina ba so nake, wai sai ake ɗaukan Alasan Ado Doguwa suna yin posting ɗin shi, suna masa kirari, kuma suna cewa hassada ga mai rabo da wane ne. Kaga ashe iyayen gidansu ne ba sa tare da AA Zaura, shi isa ba sa yaba ma AA Zaura akan aikin alkhairin da yake yi. To amma abin kun kasa ganewa, an yi wa mai girma Kawu Sumaila irin wannan kiyayyar, yau gashi Allah subhanahu ta'ala ya mai da shi sanatan Kano ta Kudu. An yi wa Abdulmumin Jibrin Kofa irin wannan kiyayyar, yau gashi Allah ya da shi kujerarsa tare. Haka Allah zai ma Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, ko da sa hannunku ko ba sa hannunku, kuma kuna kallo.
Dahiru Ahmad Mai Hudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC Kano. Domin ɗorewar nasarar wasu 'yan majalisar da ke neman ta maimaita a kujerun majalisun dokokin Kano, kamar yadda aka sani, Honorable Labaran Abdallah Madari yana samun tagomashin yada an gizo daga ƙungiyar nan ta Hangen Gaba, wadda a wannan taki muka jiyo shugaban tafiyar Ɗan Asabe Muhammad a garin Ɗau domin haska musu muhimmancin Madari duk da kasancewarsu 'ya'yan jam'iyyar NNPP.
Mun zo mu shawarce ku, mu kuma daɗa wayar muku da kai, kuma ku koma ƙasa masu zaɓe ku wayar musu da kai. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar NNPP muna kallon abin da ike zuwa ike shigowa ƙaramar hukumar Warawa. Bai kamata kuma a matsayin mu na masu kishin ƙaramar hukumar Warawa a ce mun sarayar da wannan damar da Allah subhanahu wataala ya bamu ba. A matsayin mu na NNPP Kwankwasiya amana, za mu cire da ɗaya. Shine mu ba za mu zaɓi ɗan takarar mu na majalisar jiha ba wanda bai san darajar mutane ba, baya sauraron kowa, bai san taimako ba. Ku zo damar da Allah ya ba wa Labaran, mu ji ana majority leader daga Warawa Madari. Kuma idan ba mu zaɓe shi ba muka ce ya dawo, kaga ai mun cuci kanmu a matsayin mu na ƙaramar hukumar Warawa. Dan haka ku zo ku zaɓi Labaran Audu Madari, muna cikin ANPP kuma daren dam Kwankwasiya amana.
Kammala jawabin Ɗan Asabe Muhammad ɗin shugaban ƙungiyar Hangen Gaba ta Warawa, sai muka ji shi ma Alhaji Uba Ya'u na wannan mazaɓa ta garin Dau yana bayyana cewa tunanin mabiya wannan ƙungiya game da nagartar Honorable Labaran Madari za na ce ta tadda mu je mu.
Idan kuka kalli irin walwala da ayyuka da yake yi da taimako da yake yi wa mutane, bai kamata ma mu ce za mu ɓatawa kanmu lokaci don mu dawo da hannun agogo baya, ƙaramar hukumar Wara ta sake komawa hannun wasu. Misali, a nan mazaɓan mu ta garin Ɗau, idan ka kalli asibitin Shaka Tafi da ya samar mana, gashi nan ala kulliyomin mata masu awu suna zuwa ane musu awu, suna shan magani duk lokacin da suka ji. Ku duba ga irin makarantar islamiyya da ya samar mana a gidan sarki, gashi nan 'ya'yanmu kullum za su fita su je su karatu su dawo gida. Wannan ai ba abu ƙaramin abin alfahari bane. Ga sabuwar makarantar islamiyya ita ma da ya samar mana a garin Barnawa. Mu yi sa kishin ƙaramar hukumar Warawa a gaba.
Matashi Uba Ya'u kenan a mazaɓar garin Ɗau da ke ƙaramar hukumar Warawa. Da wannan kuma sai mu koma ga batun takarar gwamna a Kano wacce zaɓenta ke tafe nan da wasu 'yan kwanaki, wanda muka karɓi bakuncin Hajiya Aishatu Adamu 'yar Gwanda, mai takarar majalisar jiha a Ungogo cikin PRP, tana mai tallata ɗawisin Kano Salihu Tanko Ya Kasai cewar ya fi kowane ɗan takara cancanta.
Tafiya ta ta farko, zan fara tallata ɗan takara ta Alhaji Salihu Tanko Ya Kasai, wato wanda yake neman takarar gwamnan jihar Kano a cikin jam'iyyar PRP. Sannan tafiya ta ta biyu kuma, ni da kaina na shigo nake tallata kaina da kaina a matsayina na 'yar takarar majalisar jiha ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo a cikin jam'iyyar PRP mai ɗan makulli.
Me mutanen ƙaramar hukumar Ungogo za su yi tsammani daga gare ki idan Allah ya sa suka baki damar ɗarewa wannan?
In dai har mutanen Ungogo suka bani damar ɗarewa akan wannan kujera, zan musu ayyuka da dama wanda duk waɗanda suka hau shekara 24 ba wani abu da suka kawo mana na canji da zamu gani yau mu ce su suka yi mana, domin duk maza ne suke ta yi. Shi yasa na ga dacewar in fito ni mace a gwada da ni, in Allah ya ban dama in karɓi wannan kujera, in wa mata da matasa tsare-tsaren da su mazan da suka riƙe kujerun ba su kawo ba.
Honorable Aishatu Adamu 'yar Gwanda 2023 a ƙaramar hukumar Ungogo. Duka dai a batun takarar gwamna da ke yamutsa hazo, tuni wasu 'yan takara a jam'iyyun hamayya su tara suka dunkule waje guda domin gabatar da wani taron manema labarai da nufin gaya wa duniya cewar suna sane da mummunan shirin da wasu ɓata gari ke yi na haddasa fitina da tashin tashina domin samun mulki ko ta halin kaka. Daga cikin 'yan takarar na jam'iyyu tara akwai na ADC mai alamar masabaha, Shehin Malami Ibrahim Khalil, da Malam Sha'aban.
Sharaɗa na jam'iyyar ADP mai littafi da na PDP mai alamar lema Sadiq Aminu Wali da kuma na PRP Salihu Tanko Yakasai, waɗanda dukkaninsu suka yi amannar cewa mummunan nufin na waɗanda suka hangowa kansu faɗuwa zaɓe ne, kuma suke so su dawwama a gadon mulki ko ta halin kaka, wanda a cewar shehin malami Ibrahim Khalil da ya magana a madadin waɗannan 'yan takara, hakan ba abin lamunta ba ne, kuma ya kamata jami'an tsaro su sauke nauyin da ke kansu na kare rayuwa da dukiyoyin jama'a, sannan kuma ya kyautu talakawa su ƙauracewa zaɓen irin waɗannan mutane. Wannan ƙawancen yaƙi da ta'addanci a harkokin siyasa daga jam'iyyun hamayyar kuwa na zuwa ne a gabar da ɗan takarar gwamnan Kanan na jam'iyyar APM Dr. Muktar Sale Yakasai ke janye takararsa tare da marawa Abba Kabir Yusuf na NNPP baya, har ma yake kira ga magoya baya a rungumi wannan umarni tare da zaɓen Abban idan 11 ga watan Maris ta kama.
Jama'a da yawa magoya bayan mu suna tare da mu a dukkan inda za mu shiga. Nake sake kira ga dukkan mutanen da suke a cikin Kano, kowa ya tabbatar da kan cewa ya zaɓi Abba Kabiru Yusuf, shine kawai mafita. Sakamakon mun zama kala-kala da waɗannan mutane, mun haɗu kuma mun yadda a bisa jagoranci na da ƙungiyoyi ma da nake shugabanta cewa mu shiga NNPP ta mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna a jihar Kano.
Dakta Muktar Sale Yakasai kenan, ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APM da a yanzu ya janye wa Abba gida-gida.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.